Ka sa duk wani mai shan taba ya daina. Daga cikin manyan-manyan haɗurran da bala'in da ke cikin shan taba, mafi yawancin masu shan taba ba su ɗauka laifi suke yi ba. Galibi al'umma masu shan taba ko ba su ɗauke shi cewa laifi ne ba, saba ma Allah suke yi. Wannan shi zai nuna ma ta yadda za ka ganin mutum saman moto ya kunna sigari, cikin jama'a ya hiddo kwalin sigari ya kunna, cikin mota ya ɗauko kwalin karan sigari ya kunna mai wuta yana sha cikin baina jama'a. Zulumatun ba'duha fawqa ba'din, laifi ne akan laifi. Akwai hadisin Abu Huraira, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi cikin wannan littafi nasa mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afa, sai ce illal mujahirin. Dukkanin al'ummata, in shi annabi ce, ana sa ran Allah zai gafarta musu. Dukkanin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam masu laifi ana tsammani, ana zaton cewa Allah zai gafarta musu. Amma annabi sai yana illal mujahirin bil ma'asi, sai masu bayyana sabon Allah, masu yin sabon Allah bayyane. Wal mujahirun hum alladhina yujahiruna bi ma'siyati Allah azza wa jalla, su ne waɗanda ke bayyana sabon Allah a hili, a bayyane, wanda kuma malamai sun kasa su kashi biyu. Bayyana sabon Allah a fili ya kasu kashi biyu. Akwai bayyana sabon Allah da zaka saba ma Allah gaban mutane, kamar mai shan taba. Kaga gaban mutane zai ɗauko karan taba ya kunna mai huta. Kaga shi asalin shan taba haramun ne, kuma sannan gashi ya sha shi cikin jama'a, ya bayyana sabon Allah. Wanda zai kunno karan taba yana bisa moto yana sha, ko bisa velon shi, ko bisa cikin mota, ko dai wani nau'i na sabon Allah da zaka kunnawa ko ka yi shi cikin jama'a, a bayyana jama'a. Na biyu, mutum ya yi sabon Allah a fake shi ɗai ko cikin duhu inda mutane ba su gani ne, sai daga baya ya zo kuma yana bayyana wa cikin mutane ce ai je na yi kaza. Mutum ya bayyana sabon Allah bayyane bayan ya yi ɓoye, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan Allah ya sirtirta shi sai ya zo ya yi, sai ya zo ya bayyana ma jama'a cewa shi ya yi kaza. Don haka shan taba haramun ne. Dukkanin malumai, in ka ji malami ya ce ma shan taba wai shan ki banza barin ki banza, wannan ƙarya ce. Shan taba haramun ne, babu tantama, da dalilai na Alkur'ani. Daga cikin shan taba abin da ke nuna haramcinta akwai mi? Akwai almubazaranci. Don wani so yake sai Allah ya ambaci sunan sigari cikin Alkur'ani sannan wai zai cewa haramun ce, wai lokacin nan ne zai ɗauka cewa haramun ne. Wannan ka rudi kanka. Allah maɗaukakin sarki ya haramtar da almabazaranci. Shan taba yana ɗaya daga cikin almabazaranci da dukiya. Kuma aka ce almubazaranci, ba wai ana nuna cewa sai mutum ya kashe kuɗaɗe masu ɗumbin yawa ba ɗaya ne ake kira almabazaranci. A dala guda in ka kashe ta hanyar da bata dace ba, almabazaranci ce. Cikin Suratul Isra Allah yake cewa wala tubadhir tabadhira, kada ku yi almubazaranci almabazaranci. Sai Allah ce innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, lalle masu yin almubazaranci yan uwan shaidan ne, yan uwan shaidan ne. Kaga wannan dalili ne da ke nuna cewa taba ta haramta saboda akwai almubazaranci cikinta. Na biyu, akwai cutar da rayuwa, illatar da rayuwa. Waɗanda suke yiwo taban nan, duk kwalin taba suna rubuta cewa ka yi hankali, taba tana da illa, tana kisa, akwai haɗari cikinta, cikin lahiyarka. Kuma Allah maɗaukakin sarki yana ce mana wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, a cikin Suratul Nisa'i. Allah yake cewa kakku kashe kawunanku, Allah ya kasance mai rahama zuwa gare ku. A wani wuri Allah yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku shewa hannayenku cikin halaka. Kaga waɗannan dalilai ne da ke nuna mai haramcin shan taba. A taƙaice shan taba haramun ne, kuma bayyana sabon Allah ga fili ne. Kada ka rudu wani shuruɗar da kai shi nuna ma wai shan ki banza barin ki banza, wallahi wannan ba gaskiya. In ka ɗauka dukkanin malumai, babu wani ɓangare na malumai da ya nuna cewa shan taba ya halatta. In ka ji malami ya ce ma shan taba halal ne, ko bi ma'ana shan ki banza karin ki barin ki banza, wallahi ba malami ne ba. Suna ne ko ana ce mai malami, wallahi ba malami ne ba. Ka diba ɗariƙa ma.
'Yan ɗariƙa ma yana ɗaya daga cikin abin da in za ka shiga ɗariƙa, abin da suke cewa sharuɗan da ake sa mutum ɗariƙa, sai su ce banda biyan mata, banda ni, banda shan taba. Haka suke cewa, banda biyan mata, banda shan taba. A cikin ɗariƙan ma in ka sha taba ka hita daga ɗariƙa. Shan taba haramun ne. An yi lokacin da ake wani munahuci, sai a yi wata taba a ce ta malamai, a ce taban malamai ko sai a ce ai taban malamai ta, babu wata taba ta malamai. Duk taba haramun ce, haramun ne. Allah ka sa duk wani mai shan taba ya daina. Sannan kuma ga wata dama da za su yi amfani da ita, watan azumi zai zo. Kaga wannan ga mai son ya bari wata hanya ce. Shi barin shan taba sai mutum ya ɗauki niyya, ya ƙudurta cikin zuciyarsa cewa sabon Allah ne yake yi kuma zai daina. Duk wani magani da za a baka, abin da zai taimakon ka shine ka ji tsoron Allah, ka san da cewa laifi ne kake yi, ka daina, ka ɗauki niyyar dainawa, ka ƙudurta kuma za ka daina, kuma ka nisanci abokai waɗanda suke mu'amala da ita. Shine suke cewa khairul ashabi man yadulluka alal khair. Mafi alkhairan abokin zama shine mai nuna ma alkhairi. Mafi ashararan mutane masu bayyana sabon Allah ga hili, mai sabon Allah da ɓoye. Kaga wannan ga alama wata ran ana sa ta mashi tuba saboda bai bayyana baina jama'a. Allah maɗaukakin sarki ka sa duk wani mai shan taba ya daina shanta, kuma Allah ya baka ikon dainawa.